Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu akan karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da abin da Ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu gaba ɗaya da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Mu kanmu muna roƙon Allah ya rayar da mu akan addininsa ingantacce, ya ɗauki rayuwarmu muna cikin halin cikakken imani. Wannan wata mai albarka na Ramadan, muna roƙon Allah ta'ala ayyuka da muke ta yi na alkhairi, Allah ta'ala ya amsa mana. A matsayinmu na 'yan adam, wuraren da muka kuskure ko muka kasa, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 17 ko a wata na Ramadan, hijira shekara ta 1444, insha Allah mun fara gangarawa. Allah ya sa mu gangara da imani. Tafsiri na safe da ake na Turanci, Suratul Mulk, insha Allah za mu rufe karatun gobe Lahadi ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12, insha Allah. Na biyu, shi tafsiri na maza, an san dai ɗabi'ar mu mukan shiga ɗan kwanaki da dama, mai iya yiwa bana hakan ba zai faru ba. Akwai tafiya ta aiki da aka sa sunana a ciki, wanda kuma ya shafi ibada da bauta a ciki na Allah subhanahu wa ta'ala. Mai iya yiwa wannan zai sa za a samu takaituwan kwanaki ba yadda aka saba ba. Muhimmin abu ga karatu shine albarkarsa, ba a kullum ake damuwa da yawan ba, albarka tafi muhimmanci. Inda darasi ɗaya muka yi Allah ya albarkace shi, yana iya zama sanadin shiga aljanna. Wani zai yi darasi na shekara 50 amma bai amfanar ba, ko ba zai hana a shiga wuta ba. So ala ayyi halin, mafi muhimmancin abu shine albarkan karatu ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa waɗanda muka yin da kuma abin da ya saura a gaba, ko da menene, Allah ya sa ya zama mai albarka, kuma Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. In lokacin ya zama ya zo da gaggawa, to zan bar ku da alaramma, insha Allah ta'ala.
Insha Allah ta'ala, kun san aran ma insha Allah ta'ala akwai abun. Eh, akwai abun. Ba irinmu ba ne bara uwan Nuhu. Insha Allah aran ma shi akwai abu, mu ne almajirai, amma su manya-manyan malamai ne. Allah ya ƙara wa ilimin su albarka. In akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah. Malam, Allah ya ji kan iyaye da rahama ya kuma kare malam da kariyarsa. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta malam ita ce, mace ce mijinta ya yi tafiya amma ba ta san inda ya tafi ba, malam yaya za ta yi? A cikin almausu'a alfikihiyya sun yi magana akan waɗannan matsaloli a bugu na 50, shafi na 41, cewa abin da ke kanta idan miji ya yi tafiya ba a san inda ya je ba, za ta je ta wajen alkali ne. Shi ne daɗin ya zama akwai doka ta Allah da ake aiki da ita. Za ta je ta samu alkali ta ce mijinta ya yi tafiya. Alkali zai rubuta wannan ya mata tambayoyi: ina ya je shi, kun yi sallama ko ba ku yi ba, yaya ɗabi'a sa take ta tafiya daman, in yi tafiya yana gaya miki ko yana tafiya daman bai faɗa ba? A'a, bai taɓa tafiya bai gaya mini ba. Idan ya tafiya yakan yi waya ko bai cika yi ba? In babu waya a lokacin yakan ce yakan yi wasiƙa ko bai cika yin wasiƙa ba? Ina da ina ya cika yawan tafiya? A yakan tashi ne watakila ya je Legas, wani lokaci yakan yi tafiya ya tafi Kogi. To duk wannan sai ya tattara, sai a binciki mutanen Legas, a binciki mutanen Kogi, ta ko ina yake zuwa a tabbatar an yi bincike. Ke kina zaune kina ci gaba da bautan Allah da addu'a. Idan ya kai matakin da alkali ya gama bincike ya ga ba a same shi ba, ko kuma ya ce a jira zuwa lokaci kaza zai yanke. Idan lokacin ya yi ba a same shi ba, zai ki koma wajen alkali, sai ya ce da tun da ya kai lokaci kaza ba a same shi ba, to a yanzu zan baki dama zan sake ki, ko kuma zan baki dama ki je ki yi idda. Wace idda a ciki? A wurin sai a yi idda ta wanda mijinta ya rasu, ba idda na shikan aure matuƙar babu labarinsa. Sai a yi shika idda na wanda mijinta ya rasu, shine iddatul wafa. Sai alkali ya ce misali ba ta da juna biyu, sai ce ki je ki wata 4 da kwana 10. Shine maganar da Allah ta'ala ya faɗa, walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To sai ta yi wata 4 da kwana 10 kamar yadda ya zo Suratul Baqara aya ta 234. To sai ta zauna sai ta yi 4 months da kuma 10 days. In ta gama wannan sai ce to ki je ki aurenki. Amma a ka'ida wajen yanka lokacin malamai suka ce mutumin da ba a san shi ba an fi yanka lokaci mai tsawo akan mutumin da aka san shi. Yanzu misali a rama ko dan tafsiri da yake ina zai je ya buya, fiskarsa kowa ya sani. Wanda suke jin tafsiri wani sai ya tashi daga nan ya fita a Wuse 2 sai ya shiga Garki sai ya ɓoye ya ɓace. Amma yanzu a ramman ya tashi ko Gwagwalada ya je ko ina ya je za a ce wannan ba mai jan bakin nan ba ne, a ramman nan ne Malam Abdullahi Abba Zaria ne. To mafiya yawan lokaci sanannun mutane an fi yanka takaitaccen lokaci akan jiransu. Akwai mutumin da in dai ba zuwa ya ɓuye shiga drum aka kulle shi ba, zai wahala a ce yana lafiya a yi wata 5 ba a ji labarinsa ba. Wani sai ya gamu da shi ko a airport ko a tashar mota, wani ma baka ɗauka ce ina fa jin wa'azin wane, ko wannan ba wane ba ne kuwa, fiskar ba ta ɓuya. Lokacin da ake sa face mask, duk yadda ka sa ka rufe fiskar ka, wani ya sai ce wannan wane ne, ko ya tsaya ya ta kallo, me kake kaza, sai ce ni fa ina kaman wane nake gani, a ce da face mask din kuma sai ka gane wani irin maita ne haka, dole sai ka gane. To a ka'ida alkali sai ya yanka lokaci din, idan ya zama lokaci ya wuce ba a ji labarinsa ba, sai ya ba ta ikon ta je ta yi idda na wanda mijinta ya rasu, wanda muke cewa ta kaba, sai ta yi wata 4 da kwana 10. In kuma da ya gudu ya tafiyan an samu labari, don wasu na haka, an samu labari in ta kira wayarsa na shiga, kuma an ji labari an gan shi a Yawunde ko a Marwa, ita kuma ya bata tana aure a cikin Adamawa ko a Taraba ko a Gombe ko a Bauchi ko a Kano ko a Jigawa ko abin da ya kama da haka, sai je makale a can. Tana jin labarin ana ganin sa, shi ko baya neman ta. To wannan malamai suka ce hukuncinsa ya zama hukuncin mai ila'i. Ila kuma shine kamar mutum ya yi rantsuwa ba zai yi mu'amala da matarsa ba, ta haramta gare shi Ba irin nau'i na izhari ba fa. Ko kuma na biyu, ya yi rantsuwan amma ya yanke abin da ya kai sama da kwana wata 4. In ƙasa da wata 4 ne, a magana mafi inganci da jumhur ɗin malamai, bai zama ila'i ba. Amma in ya haura wata 4, ya zama me? Ya zama ila'i. To a nan wurin sai alkali ya sa a ce ya zo. In ya ƙi zuwa, to a nan alkali iya da ikon ya lalata auren. Lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. A'a, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim, wal mutallaqati yatarabbasna. Kuna garajen faɗan aya ku yi misleading mutane. Kaga lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim, wal mutallaqati. To sai a tafi zuwa ga babin ila'i. Ila'i kuma ka'ida shine daman duk abin da ya wuce wata 4 bai halatta ba. Zai zama aya ta 226 kenan, wannan zai zama a cikin Bakara. To sai a musu ila'i. In aka yi ila'i a wannan halin, sai alkali ya raba auren. Bayan ya raba, sai ta yi idda. A wannan hali kuma, in akwai abin da ta riƙe kanta na lokacin da ya gudu, ana tilasta sai ya biya kuɗin abincinta. Saboda me? Saboda jiran da ta yin nan haƙƙi ne. Sannan lokacin idda ma da take a ƙa'ida a musulunci haƙƙi ne, sai ya biya. Mafhum? Tayyib. So ala ayi halin, in a ɓangare na farko ne wannan, akan ba da uzurin watakila bai cikin halin rai ne. A ɓangare na biyu kuma, kuncin rayuwa yakan sa wasu su yi haka. Mutum ya buga ya buga bai samu abinci ba, riƙe gida zama wahala, sai ya gudu. Ana samun irin waɗannan. Akwai wanda ya gudun, na san kissar don ina ci wanda aka yi ta tambayan su shawarwari da fatawa ta malamai a addinance. Ta zauna yarinya tana jiransa shekara 4, har at the end aka ce ta je ta yi aure. Ta yi ta kaba na rasuwa, ta yi aure. Sai bayan ta yi auren da shekara 2 ya dawo, shekara 6, kuma lafiyansa kalau, ba abin da ya faru. Kawai ya je makale, ya ƙi kuma ya ƙi neman ta. Shi yasa mu riƙa zama masu tausayin iyalai. Mata suna da wahalan sha'ani, yawanci a karkace iyaye mata suke, kamar yadda hadisi ya faɗa. Amma duk da haka ba dalili ne kuma na a take haƙƙinsu na ciyarwa da tufatarwa da wajen zama ba. In Allah ya jarrabe ku, sai ka yi haƙuri ka zauna da iyalan a haka. Ai duk jarraban da ka gani ba za ta kai ta gidan fiyayyen halitta ba. Ya zauna a gidansa yakan yi kwana 60 zuwa 70 ba ɗora ruwa akan tukunya don a dafa abinci ba. To mu zama masu tausayi, masu haƙuri da jarrabawa ta Allah. Ba kullum ake kwana akan gado ba. Dole a yi haƙuri idan Allah ya jarrabe mu. Mu zama mu'amalantan iyalai yadda fiyayyen halitta ya mu'amalance su. Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa ma ra'aitu ahadan kana arham bil iyal min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace tunda nake ban taba ga mutumin da ke da tausayi da jinƙai ga iyalansa irin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne a Muslim, hadisi na 2316. Yace ban taba ga wanda ya kai shi tausayin iyali ba, ni ban taba gani ba. Iya da tausayi. Mata za su tozarta, za su yi rashin ya kamata, za su iya yin komai saboda halittarsu haka take. A riƙa haƙuri, a riƙa danna zuciya, sannan an samu daman kyautatawa a ci gaba da kyautatawa. Mafhum? Tayyib. Kuma ba dalilin ka gudu ka bar iyalanka. Duk jaraba da aka shiga, a zauna tare a yi haƙuri din. Ke kuma in Allah bai bashi ba, ki zama mai haƙuri. Ba kullum ake kwana akan gado ba. Duk darajar gidanku ba da kai gidan Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma aka yi kwana ɗaya ɗaya, kwana 60 zuwa 70 a gidansa ba ɗora ruwa akan tukunya akan wuta don a ci abinci ba. In kunna lanantazir ila al-hilal thumma al-hilal thumma thalathatu ahillatin fi shahrayn wa ma uqida fi baiti rasulillahi annar. So mu zama masu haƙuri da jarrabawa ta Allah. Allah ta'ala ya sa mu ci dukkan jarrabawan da zai mana. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya sa Allah ya fi Allah ya fi Allah ya sa ya fi yadda da kai fiye da yadda muke zato a gun Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da rayuwa mai albarka. Amin. Allah ya ji kan iyayenmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina da tambaya ɗaya da neman alfarma guda ɗaya.
Don Allah idan da hali a taimaka mun. Malam, tambaya ta ita ce, shi in an samu ƙari ko rage a sallan tarawihi, ana yin ƙabli ko ba'adi ko ba a yi? Alfarma da nake nema kuma to tambaya da alfarma. Ita alfarmar ba abu ne mai wahala ba. Ina injiniyan Goro yake? In akwai nambansa ka riƙe shi ko sai ka gan shi ko. Tambaya ɗin da ya yi, ƙabli, ana ƙabli ko ba a sallan tarawihi ko ba a yi, magana mafi inganci ana yi. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wutaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya tafi akan cewa ana sallan ƙabli da ba'adi a sallan farilla, ana iya yi a nafila. Idan muka duba mujalladi na 14 na jerin fatawoyinsa a cike ta maganganun sallan nafila, mujalladinsa Majmu'un Fatawa da Rasa'il, volume 29 ne. Volume 20 da nawa? Da tara. To na 14 daga cikinsu a cike maganganun sallah, a shafi na 68 ya yi magana akan cewa magana mafi inganci ana sallan ƙabli ko ba'adi, sujudu sahawi kenan. Ana sujadar rafkanuwa a cikin sallan farilla da anafila, ba a farilla ne kadai ba. Daga cikin hadisai da malamai da suka tafi akan haka suka dogara, akwai hadisin Muslim rahmatullahi alai da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa man nasiya fi salah falyasjud sajadataini. Muslim ya kawo hadisin a hadisi na 402 cewa duk wanda ya mantuwa a cikin sallah to zai sujada guda biyu ne. Kaga a nan bai farlanta farilla da nafila ba. Even though a cikin magabata akwai wanda suke gaba a sujadar rafkanuwa a sallar nafila. Daga cikinsu akwai kamar Muhammad bin Sirin, akwai ɗalibin Ibnu Abbas, Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah. Amma magana su ta saba wa magana ta jumhur. Magana ta jumhur shine cewa ana yin sujada ta rafkanuwa a nafila kamar yadda ake yi a cikin sallan farilla. Wannan yasa daga cikin magabata akwai wanda suke tafiya akan ana yi, kamar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya yi sujadar rafkanuwa a cikin sallan nafila. Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya buɗe babi guda cewa babu sahawi fil farida wa tatawwu, babin da ke magana akan rafkanuwa a farilla da kuma sallan tadawwa'i. Kaga sallan tadawwa'i ita ce sallah ta nafila. Magana mafi inganci ana iya yin nafila ta rafkanuwa a cikin sallah ta nafila ko ta tatawwa'i ko sallan witri ko sallan raka'atayil fajr ko kuma salatul duha. Yadda ake a sallan farilla, a duk waɗannan salloli in ya kama ana iya yi a cikin magana mafi inganci. Na biyu, tunatarwa akan wannan ɗan uwa da ya turo cewa iya neman alfarma. Sa'a yayi cewa rubutawa yayi, kuma ni na san me ya rubuta. Idan muna mu'amala da waɗanda suke karantar da mu addini kuma mun amince malamanmu ne, in muna da buƙata mu riƙa sirranta buƙata in za mu tambaye su. In suka samu daman biya mana buƙata, in mun ga dama mu je mu gaya wanda muke so. Wannan iya daga cikin ladabi. Kar ka watsa sai ka ce ina bukatan kaza. Me yiwa malamin naka ko wanda kake gani ganinsa na da wahala. In ba a wani gari kake, sai ka duba a cikin garinmu nan ko makwabtan garuruwa wane ne amininsa da in na faɗi damuwa zai isar zuwa gare shi. In ya gagara haka, to in na je inda yake ban gan shi ba, waɗanne jama'a ke da kusanci da shi da zan iya neman shawarinsu ko in gaya musu damuwa ta su gaya masa? Ko kuma in wata matsala ne, in rubuta takarda in ba wanda nake da amincin zai iya bashi ya karanta. To haka ake a rayuwa. Amma yanzu zamani ya lalace, almajirai ba su da ladabi. Wani yana da buƙata a wurin malaminsa ko wajen shugabansa, sai ya tafi Facebook sai ya rubuta, kuma yana sha'awan wai ya je can wai ya biya mar buƙata. Akwai wani rashin hankalin da na ga wani ya yi kwanakin baya a cikin wasu daga cikin shugabanninmu na arewa. Wai sai ya ga 'yar wani mutum daga cikin dattawan arewa, babban mutum ne, ba ni son kiran sunan, wai sai ya ga 'yarsa yana so, sai ya ɗauki hoton 'yar, sai ya je Twitter ya saka hoton, wai sai ya rubuta, wai sai ya tagging ɗinsa, wai ina son 'yarka. Don Allah, wannan akwai sanin ya kamata? Ka dai tambayi kanka, mutum ya haifi 'ya, ya mata tarbiyya, Ta kai matsayin mace ka samu hotonta, wai ka je wai saboda iya social media sai kai tagging ɗinsa. Kuma wannan da kai tagging, in a haihuwa ne ba fa uba ba, ya yi jika da kai. Aƙalla ya kai shekara ba zai gaza 80 ba a raye, sai kai tagging ɗinsa wai kana gaya masa wai 'yarsa kake so, kuma da hotonta a jiki. Da Allah mu tambayi kanmu, wace irin rayuwa muke yi don Allah? Ina addini a ciki? Ina kyawawan ɗabi'u? Musamman idan kana bukatan, yanzu ka ga Ƙur'ani a hannuna, sai ka rubuto a takarda ko ka je ka rubuta cewa malam, Ƙur'ani da na gani ina so a hannunka. In zan baka, ba zan baka ban ka je ka sa a Facebook ko a Twitter. Na me dalili? Na farko tukuna, a matsayina na almajiri an karantar da ni yin aikin alheri na ɓoye. Idan ka je Facebook ka rubuta, sai kake so in je in ce zan baka, wa kake so na burge a wurin? Wa kake so in je in burge a wurin da zan je wajen na baka amsa? In taimako kake so in maka, ina da hali in baka Qur'ani ko wani abu, ya dace zama tsakanina da Allah zan yi, ba dan wani mutum in burge shi ba. Shi almajiri ko wanda ya san addini zai yi abu ne tsakani da Allah. Kai idan ya kira ka, ka tura masa wasiƙa ya baka, kana iya zuwa ka ce wane ya mun alheri kaza, wannan ba laifi kai ba, amma shi kar ka gaya masa. Musamman muna cikin society na idan ka samu dama ƙwaya ɗaya kai wani alkhairi. In a da ne magabatanmu, idan aka yi wa aramma alheri, wani ya ce masa, "Aramma, ga mota ka shiga," ni sai in ji daɗi saboda an ɗauki amini na an bashi mota, sai in ji kamar ni aka bawa. To yau fa idan ka samu mutane biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ba wa Hassan kyautar mota baka ba Usaini ba, Usainin ba godiya yake ba, to me yasa aka ba wani shi ba ba shi ba? Wai duk alkhairi in aka yi mutum miliyan, in dai ni ban samu ba, to ba yi alkhairin ba sai ran da ni na samu. Wani irin al'umma ce irin wannan? Ba ma zaton alherin da ya shafi ɗan uwana ya shafe ni. In ni bai zo kaina ba, Allah ne bai kaddara ba, ba mai hana ni rabona da Allah ya kaddara mini. Amma in riƙa jin wai duk wani abu a duniya da aka yi na alheri, in dai ba a kaina ya zo bai isa ba. Kuma mutum wai sai ka masa alheri ɗaya, ka yi biyu, rana na uku in baka yi ba, to na farko da na biyu ya manta da su. To mu riƙa zama masu ladabi. Duk abin da kake so ne ya baka, in dai ba kasa ba ne zai ɗiba ya baka. Ran da ka je ka tallata, kaddara ya dage ya baka in public, to dalilin baka nan mutum 1000 sai sun zo. Idan suka zo kuma, duk wanda bai samu ba yanzu aka yi wasa, shi ma abokin gaba ne, ni an hana ni an ba wa ne. Bai taba tunanin cewa fa al'amarin nan ba wai abu ne yalwatacce ba. Me iya yiwa wani abun da ka ba wani, kanka ka hana ka bashi. Ita rayuwa haka take, kanka ka hana ka ɗauka ka bayar. Amma ba kowa yake tuna haka ba. Wannan ina aiki da dama, ina mana nasiha mu riƙa sanin ya kamata. In mutum mai mutunci ne, in kana buƙatar taimako, ba zuwa kake kada tallata ba. Akwai abin da zaka tallata. Mai iya yiwa ne, misali wani yayi hatsari, iya neman jini, jinin nan yana da wahalan samu, kaman O negative ko, sai ka je ka rubuta ka ce don Allah ana neman jini O negative. Wannan ba mutum ɗaya ka tunkara ba, wannan ka sanan ne. To a nan kana iya sanar da abin da baka san yana zai fada ba. Wani bai da lafiya, don Allah ana neman mai taimaka masa, ana neman kuɗin da za a masa surgery, naira miliyan 1 ne, wanda zai taimaka. Wannan kai baka yi laifi ba. Amma ba zai ka kira sunan mutum ɗaya ka ce wai ina son ka mun kaza ba. Mai yiwa ka san inda yake sallah, mai yiwa ka san inda yake limanci, mai yiwa ka san inda yake ta'alim, mai yiwa ka san inda yake tafsiri, mai yiwa ka taba ma gaisa da shi hannu da hannu ya baka lokaci, sai kuma ka je can ka rubuta. To idan kana so ya faɗa a duniya, me wa kake so ya burge? Shin ka taimake shi ne yayi don Allah, ko ka taimake shi don ya ɓata aikinsa in zai yi? Magabata duk aikin da ya halatta a ɓoye shi ba sa bayyana shi. Duk aikin alheri da ya halatta a ɓoye shi ba sa bayyana shi. Akwai magabaci mai suna Abul Hassan, yana da hali, mawadaci ne. A dare ana cikin yunwa yana ɗaukan abinci yana raba gidan talakawa, babu wanda ya sani. Wata rana Allah ta'ala sai ɗauki rayuwarsa. Sai aka shiga gida ana cikin fari, aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, talaka ya zo buɗe gida sai ya ga babu abinci. Sai suke cewa ma faqadna sadaqata sirri illa ba'da an mata Abul Hasan. Ba mu rasa sadakar nafila ba har sai ran da ya rasu. Amma da yake raye, za mu tashi a dare ka buɗe gida sai ka samu buhun abinci, kuma baka san waye kawo maka ba. Ba a tashi sanin wake wannan sadakar ba sai ran da ya bar duniya, sai aka daina samun sadakar, sai a gane ashe shi yake yi, kuma mai arziki ne. Shi aikin alheri ɓoye shi ake, ba wai bayyana ba ne. Zamani ne ya lalace, a yi aikin alheri a zo a faɗi sunayen mutane a ce mun musu kaza. In a matsayi ne na ofis kai aikin alheri ka bayyana daidai ne, saboda me? Accountability ne, amana aka baka.
Amma in abin da ya ka mallaka a cikin aljihunka ne, kar ka riƙa tallata aikin alkhairi. Duk damar da ka samu ka taimaki wani, to ka bari tsakaninka da Allah, bakinka alaikum. Shi kuma wanda aka yi wa, yana da kyau daga lokaci zuwa lokaci ya gaya na kusa da shi cewa na faga irin alherin da ya mini. Don me? Don wanne yakan ƙara dankon zumunci. A ma sai mu ci gaba da karatu. Wallahu ta'ala alam. Jiya mun tsaya Ali Imrana tsakiyan aya ta 103, yau za mu maimaita mu ci gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah a kanku. Idh kuntum a ada'an, a lokacin da kuke abokanan gaba. Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Fa asbahtum, sai kuka wayi gari, bi ni'imatihi, da ni'imarsa, ikhwanan, kuna yan uwan juna. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin minan nar, kuna bakin gaɓar ramin wuta. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya kuɓutar da ku daga wannan. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum, saboda bege da fatan, ta hata duna, za ku zama cikin shiryayyun mutane. Ni da ku, Allah ta'ala ya sa mu a cikin mutane shiryayyu. Mun yi tafsirin rabin wannan aya a jiya, Allah ta'ala ya sa lokaci ya yi halinsa, muka tsaya a tsakiya. A daidai ina muka tsaya? Mun tsaya fa'allafa baina qulubikum, za mu tashi insha Allah fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Yadda Allah ya hada zukatan sahabbai mun yi magana akai, a ma ya kawo mana ayoyi min babil misal cikin Suratul Anfal. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah. Aya ta 62 da 63, ƙarshen ta 62. Allah shi yake hada zukata, kuma Allah ta'ala ya hada zukatan sahabbai akan haka. Misalin al-Aus wal Khazraj, irin gabar da suka yi, Daga baya sai suka zama su ne al'ansar, mataimaka mutanen garin Madina, suna karɓan wanda suka yi hijira daga Makka da sauran ɓangaren duniya, suna ba su masauki da abinci, suna sake iyalan, suna ba su, suna aura. Fa asbahatum, sai kuka waye gari, bi ni'imatihi, saboda ni'imar Allah, ikhwanan, kuna yan uwan juna. Akwai lokacin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake raba ganima, yake ba da sadaka, sai ya samu waɗanda suke al-mu'allafati qulubuhum, wanda suna ci wanda ake ba wa koda zakka. Gashi nan cikin Suratul Tauba Allah ya kira sunan su a cikin aya ta 60 ko? Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Kaga ita kyauta da sadaka da taimako tana ƙara danƙon zumunci. Ba ta haɗa zukatan mutane, amma tana taimakawa wajen karɓan saƙon Allah, zukata su haɗu, kuma tana sa a so juna. Wannan hadisi, hadisi ne a Bukhari, hadisi na 4330. Sai fiyayyen halitta ya ba wa almuhajirun da makamantansu da almu'allafati qulubuhum dukiya da yawa a cikin ganima, ghanaim na Hunain. A cikinsu, saboda yawan kyautar da ya bayar, akwai wanda aka ba shi raƙumi 100 shi kadai. Shi fiyayyen halitta haka yake kyauta, in yana yi baya tuna akwai abu mai suna talauci, yana bayarwa ne gaba ɗaya. Mutum ɗaya ba shi raƙumi 100. Kaga a yanzu mutum ɗin mai wanda aka ba raƙumi 100 a yanzu, wanda rayuwarsa ba da canja ba, ai yan kaɗan ne a rayuwa. Raƙumi ɗaiɗai guda 100. Sai al'ansar suka ɗan ji kunci a zuciya, su ba a babba su ba, ana ta raba mu ba mu samu ba. Sai fiyayyen halitta ya ga sun shiga damuwa, sai ya tattaro su, sai ya ce duk wanda baya cikin su ya fita. Wanda yake bayyana akwai wa'azin da ya halatta a ware wasu a musu, wasu ba sai a musu ba, kowa da irin abin da ya shafe shi. Sai ya ware su su kadai, saboda abin su ya shafa, kuma bai so ya magana a gaban wani wanda ba su ba. Sai ce alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi, ban same ku batattu ba dalili na sai Allah ya shirye da ku. Wa kuntum mutafarriqin fa'allafakumullahu bi, kuna rarrabe, kuna gaba da juna, kuna yaƙi da juna tsakanin Aus da Khazraj, sai Allah ya haɗa zakatanku dalilin zuwa na. Suka ce haka ne. Yayi ta irga musu ni'imomin da Allah ya musu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Daga ƙarshe sai kunya ta kama su, sai suka sallama, suka ba fiyayyen halitta haƙuri. Sai ce to ni ina ga ku ba su su samu duniyar, ku kuma kun rabauta da ni. Na bar mahaifata Makka na zo Madina garinku na zauna, ku kuka sauke ne, kuka bani wajen zama, kuka ban na yi masallaci. Akwai abin da ya fi wannan? Wanda ya samu fiyayyen halitta ya zama shi ya dawo wurinsa, shi ya fi daraja ko wanda aka ba wa raƙuma? Sai ce to ku ba su su yi fama da awaki da shanu da raƙuma, ku kuma kun samu fiyayyen halitta, ai kuka ci riba. To wannan shi ne misali. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Fa asbahatum ay fasirtum laylan wa nahara, masa'an wa sabaha, ikhwanan. Sai kuka waye gari dalilin addini kuka zama yan uwa. Ana yan uwantaka biyu: akwai yan uwantaka na nasaba, wane babban wane, wane kawun wane, wane dan wane, wane mahaifin wane, wacce mahaifiyar wane, wacce yar wane. To shine yan uwantaka na jini, na nasaba. Akwai yan uwantaka na biyu, shine yan uwantaka na addini. Ai fa asbatum ikhwanan ne fi din, sai kuka zama yan uwa dalilin addini. Shi yasa Qur'ani yakan kulla alakan yan uwantaka dalilin addini kuma ya mai da mu yan uwan juna. Arama, za ka ba mu misali?
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Innamal mu'minuna ikhwatun, lalle muminai abun sani kadai yan uwan juna ne. Kaga wannan ukhuwa diniya aqdiyya ne, yan uwantaka ne na addini, na aqida. Shine ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin yan uwantakanku da juna, kuma ku yi takawa zuwa ga Allah. Cikin taimakon Allah, Allah zai muku rahama. Kaga innamal mu'minuna, innama adatul hasr, abun sani kadai muminai yan uwan juna ne. La ilaha illallah. Kuma in aka ɗanɗani yan uwantakan imani, duk duniya babu yan uwantakan da ya kai ta daɗi. In dai an ɗanɗana ta, sai dai in imanin yana reserve ne, bai zama an samu full tank na imani ba. Amma in dai an samu imani da ya kai geji, Kuma aka gina 'yan uwantakar, wallahi al'azim, 'yan uwantaka na addini yakan yi ababe da dama gare ka da 'yan uwanka na jini ba su maka ba. Dalilin me? Dalilin 'yan uwantaka na addini. Saboda me? Saboda za ka ga akwai yadda a ciki, akwai amintuwa a ciki, akwai tsabar ƙaunan juna da son juna. Saboda me? Saboda addini. Yanzu duk taron mu a nan wurin, me ya haɗa mu? Addini ne ya haɗa mu. Shine ukhuwa diniya. Kuma a yanzu a nan da muke tare, in aran ma zai iya shiga wata jarrabawa, Allah ya kiyaye, a wurin na akwai wanda zai iya sadaukar da ransa don ya kuɓutar da shi. Me dalili? Saboda yan uwantakan addini. Dalilin yan uwantakan addini, akwai wanda zai iya haƙura da rayuwarsa don ya kare wani. Don me? Don addini din. Shi yasa addini ya kira mu da cewa mu yan uwan juna ne. Amma abun takaici a yau, yan uwantakan ba ma ɗaukansa da muhimmanci, ko don raunin imani ko don rashin sanin muhimmancinsa. Ɗan ƙaramin abu sai ya sa musulmi da musulmi ba sa magana da juna. Wani iya gaba da wani, ni ba na magana da shi, ni na yi fushi da shi, shi ɗin wane ne? Wannan duk ya zama mai sauƙi tsakanin al'umma. Yanzu ko a nan da muke tare ko masu sauraro na, akwai wanda baya magana da ɗan uwansa mai iya yiwa. Akwai wanda suke sa'in sa da shi, ko ina aka zauna cin kafan juna ake yi. Me dalili? Saboda babu yan uwantakan muhimmanci ba. Duk fa yadda ma ɗan uwanka musulmi ya zalunce ka, ko yaya yayi na zalunci, wannan yan uwantaka tana nan. Duba wata ibara da Qur'ani yayi ya nuna maka ƙarfin yan uwantaka, yace faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Wannan fa akan ɗan uwanka mumini musulmi, in tsautsayi ya sa ya zama sanadinka na barin duniya, wannan zaluncin da ya maka bai tafiyar da yan'uwantakan ba, har yanzu ɗan uwanka ne. Alqatilu akhul lil maqtul wal maqtulu akhul lil qatil. Shi wanda ya kisan dan uwan wanda aka kashe ne, wanda aka kashe dan uwan wanda ya kisan ne. Shi yasa Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi, wanda aka masa afuwa a cikin kisan dan uwansa da yayi na me? Na addini. Allah fa bai kowar sai ce min akhihi, har yanzu ukhuwan nan tana nan, yan uwantakan nan. Amma yau akan hayaniya ta duniya sai a manta da yan uwantaka. Sabani akan gina katanga a manta da yan uwantaka. Sabani a gona ya sa a manta da yan uwantaka. Rikici a kasuwanci, hada total kawai na kuɗi, a'a miliyan 1 nake binka, a'a wallahi miliyan 1 da dubu ɗari ne, a 900 kake bi na, akan wannan sai a haƙura da yan uwantaka. Saɓani na fahimtan ƙabila sai sa a rusa yan uwantaka. Wane ƙabila kaza ne bai son wane, wane ƙabila kaza ne bai son wane. Yanzu duba irin da'awar sharri da aka kawo Najeriya, wai wasu mutane ke zuwa suna sukan Shehu Usman Dan Fodiyo, wai shi ba Fulatani ne, wai Hausawa su tsane shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har a yanzu za a iya raba tsakanin musulmai a Najeriya akan kabila? Har a samu wai Bahaushe wai a ce ya tsani Bafulatani, wai dan me? Wai saboda Dan Fodiyo ya yaƙi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa muke koma ga jahiliya ne? Wai har a samu burbuɗin mutane na cewa wai fa maganar ana samun ɗan ƙashin gaskiya a cikinta. Ƙashin gaskiya? Mutanen da suka sadaukar da rayuwa suka yi wa addini hidima, har a yanzu wai akwai burbuɗin, wai a yanzu a samu a masallaci wane Bafulatani, wane Kanuri, wane Bahaushe, wane Bayarabe, wane Inyamuri, wane Bateri, wane Batangale, mu haɗu a sahu. Amma wani wai zai zo mana wai da wani abu da ya faru shekara 200, wai zai tada tsohuwar gaba, kuma wani ya amince. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa fa dan uwanka zai maka, Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Har yanzu fa alqatilu akhul lil maqtul wal maqtulu akhul lil qatil. Dukkanin su yan uwan juna ne har a yanzu. Allah bai tafiyar da yan uwantakan ba. Amma yau cikin wannan akan sabanin gari ko kabila sai yan uwantaka a rusa ta, a manta da ita. Sai mu zo mu zauna ɗin tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kamar yadda yake cikin Suratul Hashr aya ta 14. Haka ake zaune. Ɗan ƙaramin abu sai ya kawo saɓanin siyasa, yakan hana mutane da dama su yi ta gaba. Wane iya jam'iyya kaza, wane iya kaza, an daina magana da juna, an zazzagi juna, an ci mutuncin juna. Matukar addini ya haɗa mu, haramun ne saɓanin ƙabila ya raba mu, haramun ne saɓanin siyasa ta raba mu, Haramun ne saɓani akan kasuwanci ko iyakar gona ko na gida ya raba. Kowa iya ɗaukar fahimtarsa, amma dole mu tabbatar da 'yan uwantakan addini tana nan don tafi komai ƙarfi. Saɓani na duniya duka wijhatu nazar ne, ijtihadi ne. Wani iya ga kaza zai, wani iya ga kaza zai, ijtihadi ne. Babu wanda ke da yaƙinin abin da yake kai shine daidai akan mafiya yawan saɓani na misali duniya. Amma zato ne nake kirda don kaza, wani iya ga kaza, amma yan uwantakan addini kada a rusa shi. Saboda me? Saboda addinin shine tabbas. Dukkan maslaha ta duniya, ko da ita ko babu ita, za mu rayu a duniya, kuma Allah zai kawo watanta. Nakan iya zaunawa shekara 2 ban tuna ma ni wai me kabila ta ba a rayuwa. Saboda me? Saboda ba kabila ta dame ba, addini ya dame ni. Me amfanin kabilar in babu addini? Ba ta da amfani. Menene abin da ke da amfani? Shine addini. Tun da nake ban taba tambayan aran ma me kabilarsa ba. Mun taba maganan kabila da kai? Ka taba tambaya na? Bai dame ni ba. Ya haddace Qur'ani, musulmi ne, bawan Allah na kware, shi ya wadatar. Mun wuce wannan gaba. Ita kabila kawai lita'arafu ne. In ka iya yaren sai ka yi, in baka iya fa shikenan. Bari yanzu Fulaninmu ma na North West, mutum nawa iya Fulatancin gaba ɗaya? Yawanci duk an zama Hausawa ma, an rikide ba a ma sani ba. Waye ma ya iya Fulatancin? Nawa ne suka saura? Maybe a irin su dan Liban a Jigawa a dan samu kaza, dan Kano maybe a samu wasu 'yan ƙauyuka, akwai local government kaɗan da suke yi, Katsina kaɗan ana yi. In ba haka ba, nawa suka saura? Ai Fulatancin ma yawanci yanzu a North East ne ake yin sa yawanci. To shi faɗi yare kawai faɗan mu fahimci juna ne. In na ce yau ba zan yi Fulatanci ba, ko ba zan yi Kanuri ba, ko ba zan yi Hausa ba, Larabci zan yi, kuma ka iya, bai wadatar ba? Kawai mu fahimci juna ne fa. Kawai amfaninsa shine wane ya magana da wane, shikenan. A cikin kabilar akwai abin da yake na kyawawan ɗabi'u, babu laifi a yi riko da su. Akwai ɗabi'un da an gina su akan kunya, abu ne mai kyau a Musulunci. An gina su akan jarinta, abu ne mai kyau a Musulunci. An gina su akan kyauta da karamci, duka sai mu riƙe. Abin da ke cikin kabilar da ya saba wa addini sai mu yadda shi. Saboda me? Saboda addini yanzu shine mizanin auna abin da za mu ɗauka da abin da za mu yadda shi. Mafhum? Tayyib. Don haka fa asbahatum, sai kuka waye gari, bi ni'imatihi, da ni'imarsa, ikhwanan, kuna yan uwan juna. Shi yasa fiyayyen halitta ya ƙara fassara mana wannan da cewa al muslim akhul muslim, la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa la yahkiruhu. Man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajatihi. Man farraja an mu'min aw an muslim kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Hadithi ne a Bukhari, hadithi na 2332. Fiyayyen halitta ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Bai ce Bahaushe ɗan uwan Bahaushe ba, bai ce Balarabe ɗan uwan Balarabe ba, bai ce Bafulatani ɗan uwan Bafulatani ba, bai ce Kanuri ɗan uwan Kanuri, sai ce al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Haba jama'a, me yasa muke komawa jahiliya ne? Annabi ya ce ba zai zalunce shi ba, ba zai miƙa shi inda za a cutar da shi ba. Sannan in ya samu daman yaye masa damuwa, zai yaye masa bakin cikin duniya. Idan ya ga abin da zai biya masa buƙata, zai biya masa. Wannan fa shine addini. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa. Kalman shafa shine tarafin, ai wa kuntum ala tarafi hufratin minan nar, kun kasance kuna bakin gabar wuta, bakin gabar ramin wuta. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya kubuto da ku daga gare ta. Wuta za ku fada a wani hali? Iz kuntum a ada'an, lokacin da kuke ta gaban nan. Dalilin mai dalilin kabilanci. To yau idan muka ce za mu tada gaba tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ko tsakanin Bahaushe da Kanuri, ko kuma tsakanin Bateri da Bafulatani, ko tsakanin Batangale da kaza, ko tsakanin Ibra da Bafulatani, ko tsakanin Igala da kaza, ko tsakanin Nufe da Bahausawa, ko tsakanin Berabe da Inyamuri, ko Inyamuri da Bahaushe, ko Bafulatani da Berabe, sai muka manta da addini, kuma addinin ya haɗa mu, to mun koma cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Abin da yake da muhimmanci shine addini. Mu riƙe addini da gaskiya, babu kokwanto. A tarihi ana samu wasu ƙabilu saboda daɗewansu da Musulunci, mai iya yiwa ya fi tasiri a cikinsu fiye da wasu.
Ana iya samun wannan. Wasu ƙabilun ana iya samu ba a zai da musulunta ba, amma a musulunci ba farkonka ake dubawa ba, ƙarshen ake dubawa. Innamal a'malu bil khawatim, ƙarshen ake dubawa. Alfahari da musulunci bai da amfani cewa mun daɗe a cikinsa, sai dai in har a yanzu muna yin musuluncin gaskiya, shi yake da amfanin. Amma daɗewa ya koma mu masa riƙon sakainar kashi bai da amfani. Allah ya ce kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum, ana bege, ana litta'alil ne, ana fata ta hata duna za ku zama shiryayyu, shiryayyu ku ba wa addini muhimmanci. Har fa wanda yake ma ba musulmi ba, akwai nau'i na mu'amalatar da ake so ka masa a matsayin ɗan uwa ne mutum. Shi yasa fiyayyen halitta yakan kaddara, yakan mutunta mu'amala da mutane wanda ba musulmai ba. Duba wasiƙarsa irin su Kisra, wasiƙar da ya aika irin su Hirakal. Zamansa a Madina ya zauna da Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, Yahudawa ne, amma sukan yi rashin lafiya ya je ya gaishe su. A cikin zamantakewa, hatta ga wanda ba musulmai ba, ya kyautata mu'amala kuma ya nuna damuwa da su, ya taimake su, ya ba su abinci, ya ba su wajen zama, ya kula da lafiyarsu. Sannan kuma in sun shiga hatsari a Madina yana kare su, yakan sa sahabbai su ba su ɗauki. Sun kawo masa ajiya zai hijira, sanda ya mai da duke su gare su tukunne tashi ya bar garin. Wannan yana mana kenan hatta ga ɗan adam akwai abin da ake buƙata ka tabbatar na me, na kaddara shi cewa mutum ne ba dabba ba. Wannan kaddarawan zai taimaka in ka yi shi yadda shari'a ta ce, sai sa ya fahimci addini. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Waltakun minkum ummatun, a cikinku a samu wata al'umma, yad'una ila alkhairi, da suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suke umurni da kyakkyawan abu, wa yanhauna anil munkari, kuma suke hana mummuna, wa ula'ika humul muflihuna. Masu waɗannan manyan siffofi guda uku su ne masu samun rabo mai girma. Ni da ku Allah ya samu a cikinsu. Waltakun, wannan lamun ɗin wani lamun ne? Lamul amr ne. Ustaz, kana ƙoƙari a nahawu, Allah ya maka albarka. A riƙa matsa masa, ya riƙa matsowa ta kusa kusa ana karatu ko? Matso ko taso ka dawo nan, kai ma ka riƙa zama ta gaba ko? Insha Allah ta'ala. Ai da ilimi ake karrama mutane. Ibn Abbas yana dan yaro, bai wuce shekarun wasa da balan-balan ba, amma aka jefa tambayan Qur'ani, manyan sahabbai suka yi shiru. Shi aka tambaye shi tafsiri ya bayar, fiyayyen halitta daga ne fara girmama shi. Sayyidina Umar ya zo sai ce ina Ibn Abbas, kuma tso da shi kusa kusa ya zo ya zauna. Ai girma ba wai kullum ne yake da alaka da kwanakin duniya kadai ba, akwai girma na me? Na ilimi. Yanzu a nan wurin ai ga Ustaz Isa, ga Isa Suddes, ga Aran Abdullahi, ga su Ibrahim, duk ma da ta Qur'ani ne. Kaga an zo Qur'ani su ne manyan mu. Akwai kwanakin duniya a ciki, akwai dattawa sun kai 70, 80, su ne iyayenmu. In aka zo magana ce ta kuɗi, a cikin nan wurin za ka samu wasu miloniyoyi ne, wasu biloniyoyi ne. To an zo maganan kuɗi su ne manya. Saboda me? Saboda an buƙaci kuɗi su za su taimaka abin da ake yi. Rana ɗaya muka zo muka ce za mu yi expansion na center nan, akwai wanda ya zo babu miliyan 300 kuma bai je komai bai fita abinsa. To misali mutum ya zo ba da miliyan 300 an yi launching rana ɗaya bar bai ji komai bai ce kuma wani aiki ya tsaya a gaya mar. Wani bawan Allah zo ya ce duk simintin da muke so har a gama ya bayar fi sabilillah. To kagan an zo neman taimako su ne me? Su ne manya. To kowa dole ya gane ina yake babba ya tsaya. Kowa ya gane. In yanzu aya muke nema, mai yiwa wanda ya ba da kuɗin ba zai iya kawo ba. To ana maganar aya su a rama sai su matso ya gyara hula ya ce to ga bismillah. Kowa da inda yake. Shi yasa ni'imomin Allah ba mutum da Allah ya tara ba. Mai yiwa wani Allah masa ni'ima 100 da baka da shi, amma mai yiwa a samu wata ɗaya da Allah ya baka shi bayi da ita. Ni'imar haƙuri kaɗai karke sai da kai ka aljanna. Don haka lamul amri ne waltakun, wal ɗin nan kaman umurni ne. Shi yasa lamul amri takan ɗaura fi'ili mudari'i. Shi yasa aka ce waltakun sai aka ɗaura fi'ilin ko? Shine dalilin ɗaure shi. Waltakun minkum ummatun, a samu a cikin ku wata al'umma. Malamai sun yi fasara biyu. Min ɗin nan Wasu suka ce littabu'id ne. In an ce littabu'id, ya zama ba'adun minkum, to ya zama kenan wa'azi da karantarwa ya zama farzu kifaya, in wasu suna yi sun ɗauke wasu. Wasu kuma suka ce a lil jinsi ne. In ya zama lil jinsi, to ya zama kira zuwa ga addinin Allah wajibi ne akan kowane musulmi, sai ya yi gwargwadon abin da zai iya. Ba a ce sai ya yi wa'azi ba, ba a ce sai ya yi tafsiri ba, ba a ce sai ya yi ta'alim ba, amma dai akalla wanda ka zauna da su, gwargwadon abin da ka sani sai ka kira su zuwa ga addinin. Ko da ofis ɗaya ne, ba sai ka kunna speaker ba, kuna tare da wani bai san addini ba, da Allah wane ba ina ga ya dace ka musulunta mana, sai ka fara karantar da shi gwargwadon abin da ka iya. Ai mai ido ɗaya a garin makafi menene? Sarki ne. So da haka ita kalmar umma takan zo ta haɗa dukkan musulman duniya, kuma kalmar umma takan zo a matsayin wani ɓangaren jama'a kawai, ba sai duka na duniya ba. Kalmar umma takan zo da ma'ana da dama a Ƙur'ani. A rama za ka yi ba mu misali ko da takan zo da ma'anan jama'a? Za ka yi ba mu misalin jama'a?
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Wannan shine ma'anan wannan walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nas, ai wajada alaihi jama'atan minan nas ne. Cikin kissar Annabi Musa da 'yan mata guda biyu da samu, wasu malaman tafsiri suka ce 'ya'yan Annabi Shu'aib, bisa ga maganganun malaman tafsiri cikin Suratul Qasas aya ta 23. Kaga walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nas, ai jama'atan minan nas. Al'umma yakan zo da ma'anan hanyar rayuwa kawai, hanya ta rayuwa. Za ka yi samu mana ma'ana ɗaya da ya zo da ma'anan hanya ta rayuwa?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bal inna wajadna aba'ana ala ummatin, ba haka ba, mun samu iyayenmu ne ai ala ummatin, ai ala tariqatin, akan wata hanyar rayuwa. Cikin Zukhruf kenan ko, aya ta 22. Inna wajadna aba'ana ala ummatin, ai ala tariqatin yake nufi. Kalmar umma na iya zuwa a Qur'ani da ma'anan zamani. Ana iya kiran azzaman, wato wani lokacin zamani, ana iya kiransa da umma. Za kana da misali?
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin, ay waddakara ba'da zamanin aw ba'da hinin. Wannan cikin Suratu Yusuf aya ta 45. Umma na iya zuwa da ma'anan mutum ɗaya jagora. Jagora a cikin al'umma yana iya zama ma'anan umma.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Wannan inna Ibrahima kana ummatan, ai inna Ibrahima kana imaman aw qudwatan, shine ma'anan auren ummatan. Zai zama cikin Suratul Nahl ko aya ta 125. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku, ba 125 ba ne. 125 ya zama ud'u ila sabili rabbika bil hikmata. 100 da na ba da sha ba ne, 120, 120 ne, ba zai zama da sha ba, 120 zai zama insha Allah. Aya ta 120, inna Ibrahima kana ummatan, Ibrahim ya zama mai kuduwatan au imaman. 25 ya zama ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. So ala ayi halin, kaga Ibrahim ya zama mai ummatan a matsayin jagora, kuduwa. To wannan shine ma'anan umma. To wanne ne wannan zai ɗauka waltakum minkum umma? Idan ka ɗauka lil jinsi ne, ya zama dukkan musulmai ne.
In kuma ka ɗauka littabu'id ne, wani ɓangare ne da wa'azi ya zama farzu kifaya da kansa, sai ka ɗauka kenan na farko da aran ma ya ba mu misali shine wanne kenan? Walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Mafhum? Tayyib. Don haka waltakum minkum umma, a samu a cikin ku al'umma suna yin ayyuka uku. Na farko, yad'una ila alkhairi, suna da'awa zuwa ga alheri. Na biyu, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umurni abi Allah. Na uku, yanhauna anil munkar, suna hana sabon Allah. Kaga ayyuka nawa aka kira? Uku. Da daman mu ba sa iya gane bambancin tsakanin da'awa da kuma umurni da abi Allah, suna da bambanci. Idan yanzu ka zo ka samu mutum, sai ka tunkare shi ka ce Allah ya halicci aljanna da wuta, wanda ya bi shi ya yadda da Qur'ani da musulunci da Annabi Muhammad zai je aljanna, wanda ya saba Allah ya ce zai kai shi wuta. Me kai? Kayi da'awa. Idan ka ce masa to ina gayyatan ka da Allah a yi haƙuri ka karɓi wannan addinin ka shigo musulunci, shine ya amuruna bil ma'ruf. Idan ka ce masa abin da kake fa na shirka bai dace ba ka bari, shine wayan hauna anil munkar. So kalmar da'awa amma ne, general ne. Sai kuma kiransa da ka yi, to shine ya amuruna bil ma'rufi. Tsoratar da shi da kake akan abin da yake kai shine wayan hauna anil munkar. To amma da dama ba su gane ba. Shi yasa a inda aka ci gaba na addini irin su Saudiya, ƙasa mai tsarki mai daraja, Allah ta'ala ya ƙara mata albarka, irin ƙasashe na su Kuwait, irin United Arab Emirates da sauransu, za ka ga akwai mu'assasa ta karantar da yadda ake da'awa. Mu a Najeriya babu. In ka gama digiri a jami'a ka samu second class upper a engineering, sai a baka lecturing. Baka iya karantarwa ba, ba a baka teaching ba. Sai mutum ya je ta ba wa yara wahala. Ba haka ake yi ba? Amma a da baka zama teacher sai ka je ka koyi yadda ake karantarwa. Amma yanzu daga ka ci 2-1 ko first class ka zama malami. Ba haka ba ne. Duk wani sana'a na karantarwa sai an koya wa mutum. Ita da'awa fa sai an karantar da mutum yadda ake yin ta. Ba wai kawai daga na haddace Qur'ani, na koyi hadisi, shikenan zan fasara sai in zama mai da'awa ba. A ka'ida sai ka zauna gaban malamai a makaranta ko a wurin da'awa ko a zaure ko a wata wuri dai an nuna maka ya ake da'awa, saboda experience iya da muhimmanci a da'awa. In ba haka ba, gaskiyar za ka faɗa kuma sai ka kawo matsala. Amma aka koya maka za ka gane akwai abin da lokacin faɗansa bai ba sai lokacin yayi. In an zo da'awar akwai aulawiyya, priority, sai mun karantar da kaza, sai mu karantar da kaza, sai mu yi kaza. To sai an karantar da mutum. Amma in mutum ba a karantar da shi ba, yayi taron aradu da kayan shiga, to sai ga ana ta samun matsala. Shi yasa a wajen da'awa kuma mai da'awa iya da sharuɗa da sai yayi. Ba laifi mu kawo kaɗan daga ciki. Na farko akwai me? Akwai ikhlasi. Dole mai da'awa, da'awa bautan Allah ne, sai da ikhlasi. Kana da misali?
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wannan Suratul Bayyina aya ta 5, kaga ba a umurce su da komai ba sai su bauta wa Allah da ikhlasi. Abinda ikhlasi ke nufi, duk mai karantar da addini ko mai wa'azi ko mai ba da ilimi na addini, kar ya kuskure yi don kowa sai don Allah. Wallahi al'azim, duk da'awar da aka yi ba don Allah ba asara ce. Allah bai karɓan aikin sai wanda aka yi don yardarsa. Ba mutum zai da'awa don a san shi ba, ba zai da'awa don ya samu kuɗi ba, ba zai da'awa don kaza ba, zai yi karantar da addini don me? Don Allah. Ba don ya faranta wani rai ko don ya bakanta wani ba, don Allah yake. Na biyu daga cikin sharaɗin da'awa shine wajibi ya zama an nisanci magana da babu ilimi. Duk ilimin kan aka tunkare ka da matsalar da baka da me kana da'awa, kar ka sa baki a ciki. In tambaya ne ka ce baka sani ba, in ka sani ka ba da amsa, saboda magana babu ilimi haramun ne. Labudda duk magana da za mu yi sai da ilimi. Za ka ba da misali?
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka kuskura ka faɗa abin da baka da ilimi, saboda ji da gani da zuciya abin tambaya ne. Wannan zai zama Suratul Isra aya ta 36. Karka kuskura ka faɗa abin da baka da ilimi. Qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma baghi wal qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghi bighayri haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun.
Yin magana akan Allah babu ilimi, Allah ya ce haramun ne. Zai zama cikin Suratul Araf ko aya ta 33, bai halatta ai magana babu ilimi. Kuma ilimin ba fa sai na Qur'ani ba. In kana da'awa, in abun ya shafi likitanci, dole ka yi haƙuri, kar ka yi magana babu ilimi, don za ka iya yin maganar kai wa mutum fatawa akan taimama, ka ce je taɓa ruwa ba sai ya alwala ba, kuma ya je ya mutu. Amma aka tambayi likita sai ce a ciwon bai dace a sa ruwa a jiki, sai ka ce to in haka ne, tun da likita ya ce ba haka ba ne, sai a yi taimama. So dan an ce ilimi, shi Musulunci ya amince likitanci ilimi ne, engineering ilimi ne, duk abin da yake ilimi na kasuwanci ilimi ne. So an ce ilimi a ɓangaren fatawar da ya zama akwai abin da baka san shi ba, ilimin zamani ne, sai ka nemi mai ilimin ya baka. Idan ka samu gamsasshen bayani, sai kuma a ɗora fatawar a kai. Amma in wancan ilimin ya ɓuya gare ka, fatawar taka za a ɗora ta akan gurɓataccen fahimta ne. Na daga cikin hikima, na daga cikin muhimmancin abu na da'awa shine dole a riƙa aiki da hikima a cikinta.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan ya zama Suratul Nahl aya ta 125. Kaga Allah ya umarnin wa'azi da kiran mutane ga addini da me? Sai da hikima. Na huɗu na daga cikin sharaɗin da'awa muhimmi shine ya zama ana yi wa mutane da tausasawa da jinƙansu da tausayinsu, saboda tausasawa da magana mai daɗi da taushin hali yakan sa mutane su haɗu, kaushin hali yakan watsa su. Kana da aya?
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
فاعف Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ke cewa fa bima rahmatin, wannan zai zama Ali Imran aya ta 159. Saboda rahamar Allah da Allah, jama'a mu ji ayan nan. Annabi ake gaya, Allah ya ce saboda rahamar Allah linta lahum, ka zama layyin, mai taushi, mai saukin hali gare su. Kai mutum ne mai saukin hali, mai saukin lafazi, mai saukin mu'amala, mai saukin magana, komai layyin ne, yana da taushi, bai da kaurarawa. Saboda rahamar Allah ne wannan taushin naka. Sai ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zama mai kaushin hali, mai kaushin zuciya, da duk jama'a sun watse sun rabu da kai. Idan annabi aka ce kaushinsa da binsa wajibi ne, Allah ya ce za a watse a bashi, me ne ke nuna mana? Mu fa yanzu da muke karantarwa ba mu da yaƙinin Allah ya gafarta mana. Yadda ku kuke neman gafara Allah da aljanna, ni da aran ma haka muke nema, ba mu da bambanci da ku. Shi yasa an kana karantar da mutane, kar ka riƙa maganan kaman kai an gafarta maka. A'a, yadda suke neman aljanna, kai ma ita kake nema. A cikin ba wanda Allah ya gafartawa. Duk duniya a yau ba mai karantar da addini da yake a wurin Allah an gafarta masa. Kowa a cikin mu nema yake so. Haka yadda kake nema kake so Allah ya maka jinkai, to ka riƙa jinkan mutane a mu'amalarka da su da maganganunka. Kar ya zama duk wanda ya kuskure sai wuta, sai shirka, sai jahannama. A'a, ya zama ko za a faɗa, a faɗa ta ɓangaren da za su fahimta. Ba dole a gyara shirka, dole a karantar da tauhidi, dole a karantar da sunna, dole a nisanci bidi'a, dole a yi wa Allah biyayya, dole a nisanci ma'asiya. Amma zaɓen kalmomi suna da tasiri wajen fahimtar kalaman. Kuma mai sauraro ya fahimci ba wuta ake so a tura shi ba, kubuto da shi ake yi a magana da mu'amala, ya gane tsero da shi ake yi, ba halakar da shi ake ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan suna daga ciki. Idan akwai gaba gobe za mu iya kammalawa. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, tabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganin sa tsiya ta ce, tsaya ka jima wani albishiri ya zo a hadis ingantacce.
Biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka jiya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji su bahana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka ya rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Sai aka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa zulli jalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.